Auren yarinyar ya tsira, tarbiyyar yaron ta ya tsira, ko kun tsira, ba ku da tension, ba ku da tashin hankali, ba ku da komai. To mun ce ba za mu rayu rayuwa irin wannan wacce ta dace ba. To ina gudunmawar ku mata a wannan ɓangaren? Gudunmawar tarbiyyar aure, aure ya zauna lafiya, ina na mata? Ni ina son a nuna min na mata. A ce dai mata ta yadda a kai yanta daga ita sai katifa, ko a kai yanta daga ita sai gadon gono, ba kujera a ɗakin, saboda mutumin mai addini ne, saboda mutumin zai iya riƙe matar. Ni ban ga matar da ta taɓa ba da irin wannan gudunmawa. Ina gudunmawar ku ya ku mata a wannan ɓangaren? Ina kuka ba da gudunmawa a zauna lafiya? Ina ce ku ɗan biki kuke fara yin magana. Yanzu wannan yarinya nan za a kawo ta, sai su je su samu wani yarinya, kar ki yadda aka yarinya wannan gida, ai wannan walakanci ne, ai wannan wannan shawara ce ba mai bullewa ba. Saboda haka mata ba ku ba da gudunmawa a wannan. Yanzu da an kawo sadakin yarinya, baban yarinyar ya ce to ya kamata a sa aure nan da wata 3, sai ki je wajen kafinta sai ki karɓo wasu hotuna, sai ki zo ki ajiye wa miji. Sai mene da shi aka dan duba da hotuna. Yana duba sai ki ce masa wannan 750,000 ake yi, wannan tare da katifa kuma miliyan 1 kenan, wannan tare da kaza kaza kenan, wannan tare da kaza kaza, wannan ba kaza kaza, wannan ba kaza kaza. In ya kwanta sai ya kwana bai bacci ba, saboda shi bai taɓa ma jin ko bai taɓa maganin miliyan 1 ba. Miliyan 1 da idan shi ya ganta ce wannan ita ce miliyan 1, in an ce ya ƙirga ma ƙarshe ba zai iya kirgawa. To ina gudunmawar mata a nan jama'a? Na ce sai dai gudunmawar hallaka miji. Ƙarshenta in yana da wani ɗauki sai ya je ya siya. Yaran guda 7 ne, guda 3 duka sun kai munzulin aure. Zai je sai da gonar shi da ya gada guda ɗaya a zuwa ya aure guda ɗaya da ƙyar. Sauran guda biyu kuma nuna musu ga yadda aka aure da yayansu, su ma dole sai an yi mene. Jama'a, gudunmuwar tarbiyya ko rushewar tarbiyya? Sannan ga bikin naku bayi da kyau, biki ne irin na waɗanda ba musulmai ba, biki ne na kwaikwayon al'adun wasu. Don Allah, don girman Allah, mata ku yi ƙoƙari ku ba da gudunmuwar da ta dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗanka yana da haƙƙi a kanka kafin kai ka samu haƙƙi a kan ɗanka. Ɗanka yana da haƙƙi a kanka kafin kai ka nemi naka haƙƙin a wajen ɗanka. Shi ne kun haifi ɗan, ku sa masa suna mai kyau. Ku daina neman larabci kawai da ya muku daɗi. Ku nemi suna mai kyau wanda ya dace, wanda shari'a ta san shi, ya dace da sahabbai ko ya dace da annabawan Allah, ku sanya wa ɗan ku koyar. Wannan shi ma gudunmawa ne mai kyau. Sannan ku sama masa uwa ta ƙwarai ko miji na ƙwarai. Wannan shi ma haƙƙin ɗa ne a kan iyaye. Sannan kuma ku ba shi tarbiyya, ma'ana ku karanta da shi. To yanzu yadda duniyar mu ta zama, wanda karatu muka fi ba goyon baya? Ina karatun boko. Karatun addini yana da mataki na biyu a wajen waɗanda suka yi ƙoƙari. Waɗanda ba su yi ƙoƙari ba, ba ma ya cikin lissafi gaba ɗaya. Saboda haka za ka sami yaro tun daga firamare har zuwa university duk an ɗauki ɗawainiyarsa. Amma duk ranar da ya ce zai karanta musulunci ko zai yi musulunci, to wannan ya ɗau ɗawainiyar kansa. Wannan shi ma Ne na kuje tarbiyya wanda iyaye mata da iyaye maza suke bayarwa. Mu dawo mu raye wannan ɓangare na addini, mu dawo mu fifita wannan ɓangare na addini, a nan tsira yake, a nan kuma gudunmawa mai kyau yake. To ɓangaren bokon ba yana da kyau, amma ba shi ba ne asali. Shi ya kamata ya zama to rafiya an raba shi, amma sai ya zama addini shi ne rababbe. Shi yasa yanzu muna da 'yan mata sun gama digiri sun kasa auruwa, saboda su waɗanda ba su da digiri mazan suna ganin sun fi ƙarfinsu. Akwai waɗanda sun gama masta digiri su ma sun kasa auruwa, saboda su mazan suna ganin ba su da digiri ma balle masta digiri. Akwai masu PhD, yanzu PhD ya dame su, aure suke so. Saboda haka babu dabara ga mutumin da aka zo ana neman auren yansa ya ce karatu za ta yi. Kuma idan ka bibiye karatun ma ba wanda muke buƙata sosai sosai ba. Za ta karanta masu ne, aikin jarida za ta, ko za ta je ɓangaren alƙalanci, ko za ta je ɓangaren kasuwanci, marketing za ta karanta. Wannan sai ya hana mutum ya aure. Da ma za ta zama likita ne, wataƙila kaga da an samu abin da ake buƙata. To yanzu mata suna nan a jirge suna aikawa da takardu zuwa ga wasu mazaje, suna son auren su, su kuma mazan ba za su ki auren su ba, saboda wata ta kai matsayin kaza, wata ta kai matsayin kaza, saboda rashin ba da gudunmawa ko kuma goyon bayan abin da addini ya ce a yi. Abin da addini ya ce a yi, in ya ce ka ta kai musu to ka auren da ita. Duk wani abin da zai biyo baya na karatu ko na wani abu, wannan wani abu ne na daban. Wannan kenan. A abu na gaba wanda mata nan ma suke bayar da wato gudunmawa ta rugujewarsa, ya kamata su dawo su ba da gudunmawa na gyaruwan abu dangane da 'ya'yan maza. Kuma mahaifi zai tashi da asuba sai ya ce je ki tashi yaranta, shi ya wuce masallaci. Wannan shi ma ba haka ya kamata ya ba. To ƙarshe idan mahaifin gida kin ta ashe su, sai ki ce eh, kuma ba wanda ya fita a cikin su. Ya bangan su a masallaci wani ce kai da za ka tsaya jin wa'azi, ka san yaran nan ba jin wa'azi suke ba. Ana sallama suka shigo gidan nan. Wannan gudunmawar tarbiyya ko gudunmawar rushewar tarbiyya, wanne kika yi a ciki kenan? Wanda kai ma namijin ba haka ya kamata ka zama ba. Dole ne tunda kaga Allah ya ce a umarci iyalai da yin sallah, a yi haƙuri kuma. To domin sallan ita ce tushen tarbiyya babba wanda ya fi kowanne girma cikin harkar rayuwa. Saboda haka in yaro ne yana sallah, ko baya jin magana zai dawo yana jin magana. In yaro yana lura da sallah, ko yana wani wargi zai daina wannan wargi. Sai ya zama to kuma ɓangaren da aka fi sakaci da shi gaba ɗaya shine ɓangaren sallah. Yara mata dai suka ɗan yi sallar asubahi, shi ke da sauran sallolin ko sai magariba ba wani sai na nan ko isha, amma sauran ba sa yi. Da gudunmawar iyaye ba sa tsiwa. Yara maza ku sun yi tsawon kafa, sun bi ni tsayi, su ba za su da ba. Saboda lokacin da kin sun buƙar ki sai ki shi in ba su mai zo sai magana ki hana ki. Sallar suna yi ce shaida, alhali ba shaida ba ce, alhali ba ke su lalata. Saboda haka mun samu gujewar tarbiyya da yawa ta gudun mata, mun samu kuma gyaruwar tarbiyya da yawa ta wajen wasu matan da suka zama jajirtattu. Allah ya sa ku zama jajirtattu, ku zama masu tsayuwa a kan kanku da kuma kan ƴaƴanku. Wata mata na ce mata Ummu Sulaimi. Ummu Sulaimi ita ce babar Anas ɗan Malik.
Lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya zo Madina, sai baban Anas ɗan Malik, shi Malik ɗin kenan, ya ce shi ba zai ga wannan bakin ciki ba, ba zai zo yana zaune ana zagin gumakansu ba, ana cin mutuncin gumakansu. Ko da ba ta shirya da ɗanta Anas da ƙaninsa su zo su bar gari. Ta ce a ita ba za ta bar gari ba, domin ɗanta ya je ya ce ya ga wannan mutumi kuma ya je yana son shi. Ita gaskiya ba za ta bar gari ba, ita dai gaya mata yadda zai je. Idan an hankali ya kwanta ya ga zai dawo, to in ba zai dawo ta ga za ta bi shi sai ta bi. Malik ya shirya ya bar gari, yana fita wajen gari ko sai ya ci karo da abokan gabansa na jahiliya. Sai suka yi aron gama da shi, suka ce yawwa ma muna neman ka. Kafin ki ce kwabo sun kashe Malik. Yanzu Ummu Sulaimi ta zama ba ta da miji, ta zama gwamruwa ke. Ɗanta ya je ya musulunta, ƙaninsa ma ya je ya musulunta. Sai ta ɗauko Anas ɗan Malik ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga Anas na ba ka dan ya koyi addinin musulunci a wajenka, sannan kuma ya dinga maka duk hidima ta duniya da zai yi. Na baka wannan yaro ya zama mai yi maka hidima. To kafin mu wuce nan, ɗanki ya ce yana son ya shiga agaji. Me kika ce mata? Aikin da ba ko
Ba albashi.
Me kika ce mata? Raba da wani agaji na. Me ake samu me suka ci? Wanda tsayuwa bayan malamai. Ke ba ke da ɗan ke hidima wa addini. Kin ga baki ga wani musulmi. Bayan ta shiga musulunci ita ma, sai aka samu wani hamshakin mai kuɗi. Hamshakin mai kuɗi ana ce masa Abu Talha, wanda duk Madina manzon Allah ba mai gona kamar tashi, yana kuma samun kuɗi yana fantama cikin jarumai a cikin Madina manzon Allah. In an ƙirga mutum da ya biyu, dole a kira Ummu Sulaimi, dole a kira Abu Talha. To sai ya ce shi yana son Ummu Sulaimi. Ya zo ya yi sallama da ita, ta fito suka yi magana. Shi ba musulmi ba ne, amma fa akwai kuɗi. Shi ba musulmi ba ne, amma fa akwai ƙarfi. Shi ba musulmi ba ne, son kowa ne kin wanda ya rasa. Ta kalle shi ta yi murmushi, ta ce Abu Talha, ba wanda zai ganka, ba matar da za ta ganka ta ƙi, domin kai ka cancanci komai, ga ka da dukiya, ga ka kai saurayi ne, ga ka mai kaza mai kaza, amma ni ba zan aure ka ba. Abu Talha ya ce ba za ki aure ni ba, ta ce ba zan aure ka ba. Sai to abin da kika faɗa ba gaskiya ba ne, kin ce na zama cikakke, komai ina da shi. Ta ce da gaske ne, gaskiya na gaya maka, komai kana da shi, amma ba zan aure ka ba, saboda kai ba musulmi ba ne. Ya je ya dawo, ya je ya dawo, zuciyar shi ta ƙi yarda ya rabu da ita. Wata rana da ya zo ta ce, to da za ka musulunta, to da ni ko kuma ka ba zan karɓa ba na sadaki, musuluncin ka shine sadaki na. To wannan kalma da ta faɗa sai ya sa ya fahimci addinin musulunci, ya gane ba dukiyarsa take so ba, komai take so ba, musulunci. To shi da sai ya musulunta.
Ita kuma ta cika alƙawari ta aure shi. Wannan menene gudunmawa ne da ya kamata mata ta bayar in ta fahimci addini dangane da wanda zai aure ta. Amma yanzu ke mijinki limamin mu ne ya mutu, amma fa kina son ki aure wanda ba mu ba. Ma'ana duk wanda ba Ahlus sunna ba, inda yana da kuɗi kina iya aure shi. To ina addinin ki a nan kenan? Ina gudunmawar da kika bayar kenan? Ƴaƴan wancan yaya za su zama kenan? Gudunmawa ko rusa, gudunmawar tarbiyya ko rusa tarbiyya. Akwai masu irin wannan. Bayan ta zauna da Abu Talha, sai ta samu cikin ɗanta na farko, kuma ta haife shi kyakkyawan yaro. Suna son yaron nan kaman kaman mene, sai Allah ya jarrabu yaron nan da ciwo, ya kwanta ba shi da lafiya. To Abu Talha bayan ya zo zai fita, ya duba yaro, ya kama hanya ya fita. Can bai da yake da fita ba, sai Allah ya rabu wannan yaro. Dab da magariba ko bayan magariba, daidai kusan da awan shi. Ummu Sulaimi mai ta yi ta ba da gudunmawa. Ummu Sulaimi ta ce kar wata mata ta gaya wa Abu Talha abin da ya faru da ɗan shi. Ni zan gaya masa abin da ya dace ko in gaya masa magana da ta dace game da ɗansa. Mata kuma suka ja bakin suka yi shiru. Abu Talha ya dawo, kafin ya dawo Ummu Sulaimin ta yi ado. Irin adon da amarya take wa ango, ga gagawar ɗa a ɗaki.
Gaskiya.
Ya zo ya tambaye ta ya jikin yaro, yana jin yawa, kawo abinci, kawo abinci. Ya jikin yaro? Ta ce ya samu nutsuwa, alhamdulillah, alhamdulillah, ya samu nutsuwa. Ya ci abinci, sannan kuma ya biya buƙata da ita gagawa a ɗaki. Wannan shi ma nau'i ne na tarbiyya. Wataƙila da ke ce ɗakin yana kasuwa ko yana gona zai ji labari. Idan ya zo kuwa kamar shi ne ya kashe ɗan naki. Da kin ga idonsa ba hawaye ne ce dama mugu ne wannan mutum. Da zarar bai yi hauka hauka ba, amma da yake ita mata ce ta tarbiyyantu, ta ba shi kanta ya sadu da ita, washe gari aka yi jana'izan yaro. Sannan Abu Talha ya gaya wa manzon Allah cewa ga abin da Ummu Sulaimi ta yi, ta ba shi ya sadu da ita gagawa, ya ce Allah ya muku albarka, ta yi daidai. Dalilin wannan suka haifi wani yaron kuma a madadin wannan yaron da ya rasu. Shi wannan yaron da aka haifa sabo ya dinga haihuwa a rayuwarsa, sai da ya haifo ‘ya'ya guda bakwai, duk sun haddace Alkur'ani mai girma. Tarbiyya ko rashin tarbiyya. Ummu Sulaimi kenan. Ba ma da tsammani. Ba kai ba kula ba. Ba ki dinga cewa duniya kawai ba, ba ki dinga cewa sarauta ko matsayi kawai ba. Yanzu kaga saduwa da ita ma ai nau'i ne na tarbiyya, ga gawa a kwanci. Amma wata mata sai an yi bakwai uku, ba bakwai ɗaya ba, ba ta kula ba. Da ka zo za ka kula ta zai ta dinga cewa kai ba ka damu da mutuwar nan da aka yi ba. Kai gaskiya wallahi ita yanzu ba tana ma wani sha'awar namiji. Sai ta bar mijin ke ta gararan ba wata ko kuma haka kawai ba ta yi mijin ya kusance ta ba. Saboda tsabagen rashin tarbiyya, saboda tsabagen ruguje tarbiyya, kin ruguje tarbiyyar mijinki, kina son ya je ya dinga istimna'i ne ko me kike so ya yi? Ka san wata da za ka da ba ka da kuɗin da za ka kara mata kishiya. To shi ke da dinga azabtar da kai kenan wajen mu'amalan aure. Sai wata wata, sai wata biyu biyu, sai wata ɗaya da rabi. Sai ka siya mata kaza, sai inda ka san dai karuwa. Akwai mai ma faɗan kuɗin da za ka bayar. Akwai mai faɗan kuɗin da mutum zai bayar.
Yau gaskiya tun da ka bata min rai, akwai maganar kilishi da za ka zo, akwai maganar kuɗi kaza da za ka bayar. To ina za a haifi yara mutane ne?
Wata kuma ta samu dole yana yin tunani, yana ƙoƙarin bin hanyar da zai fitarwa da kansa, ya biya wa da kansa buƙata.
Wani kuma ta ya zama mazinaci, tunda ta ƙi yadda da shi bayan tana ciwo, ƙirjin tana ciwo, kuma ba ko ɗaya tana haila ita a jinin nan ya fi ɗaukewa. Yau ga shi wajen kwana 15 jini har ya wuce kwana 15 ai na ƙarya ne. To wasu matan sun tafi a wannan layi. Har yanzu da ya rubuce tarbiyyar yara shine rashin lafazi. Ana ƙoƙarin ki zama mai lafazi ne, kyakkyawan magana ga miji a gaban ƴaƴanki, mai dauriya da juriya da damuwar da take tsakanin in dare ya sana kwa zauna ku tattauna. Amma ke ba ko dai a cikin wannan lokacin da yayi lokacin zaki ci masa mutunci, ba kya lura ƴaƴanku suna kallo suna koya. Saboda haka wataƙila muna iya cewa gudunmawar mata wajen rugujewar tarbiyya shi ya fi yawa a kan gudunmawarsu wajen gyara tarbiyya. Wataƙila za ku yarda da ni cikin waɗannan jawaban da na yi, wataƙila za ku gamsu da bayanan da na yi. Mafi yawancin mata a zamanin nan suna ba da gudunmawa ne wajen ruguje tarbiyyar al'umma fiye da bayar da gudunmawa wajen gyaran tarbiyyar al'umma. Allah kuma wasu kaɗan daga cikin ku Allah ya yarje musu, ya yarda suna ba da gudunmawa wajen gyaran tarbiyyar al'umma. Fatanmu da ku shine ku zama layi na biyu masu ba da gudunmawa wajen gyaran tarbiyyar al'umma. Allah zai ba ku lada ko da za a ce ke ne kam, ke ne kam, mijinki ya mai da ke asara. Ki dinga tuna cewa yaya tarbiyyar ki za ta kasance. Sannan yanzu abin da na faɗa din za ku sake yarda da ni. Sai mata tana da ‘ya'ya guda huɗu ko guda biyar, wai kaga tana cewa auren nan ya mutu. To aure ya mutu saboda me? Shi yasa akwai wani tafi da aka ce za a gabatar da shi rana ita yau. Ni na juya shi na ce bari zuwa karanta muku hadisi Ummu Zar'i. Hadisi ne ƙwaya ɗaya, shi za mu yi muhadara shi rana ita yau. Ki ji mazaje kala kala kuma yadda mata suka zauna da su kuma suka rayu da su kuma tarbiyyar ƴaƴansu ta samu suka koma lahira cikin mutunta. Saboda haka za mu so mu karanta wannan hadisi dan ke watakila abin da mijinki yake miki bai kai 1/10 na abin da yake wata mata ba kuma ta zauna da shi. Wasu gari mata ya guda uku, guda biyar, shi mijin ba mutuwa ya ba, amma tana tsalle sai dai a kashe aure. Wai menene damuwarta? Wai ba ta samun wani buƙata na rayuwarta, ba ruwanta da tarbiyyar waɗannan yara, ba ruwanta da yaranta yaya za su kasance. Lalle ya kamata a ƙara karanta muku, dan na san da wuya ma ba a karanta muku ba hadisin Ummu Zar'i wanda mata 11 suka zauna suka yi bayani akan halayen mazajensu da matsalolin mazajensu, amma kuma sun zauna da su. Saboda haka ya kuma ta musulmi, mu ji tsoron Allah, mu maza mu ji tsoron Allah, kuma mata mu ji tsoron Allah. Abinda Allah ya ba mu na tarbiyyar ƴaƴanmu, mu ajiye jin daɗin mu, mu ajiye walwalar mu, mu sanya tarbiyyar yaran nan a gaba. In Allah ya yi muna da ruwa a aljanna, za mu samu jin daɗin da walwala na har abada. Allah zai baki miji a cikin gidan aljanna wanda kuka zauna da shi a duniya yana da ƙarfin biyan buƙata da mata guda 100. Ke ɗin Allah zai baki ƙarfin biya masa buƙata. Na ce dai zaman duniya bai wuce a ci a sha a jima'i ba, to yana nan a aljanna. Na duniya kuma dudu awa ɗaya ne an yi an gama. Yanzu yana jin daɗin jiya, in an ji daɗin ya wuce kenan, sai dai a dinga tunaninsa. Amma shi na aljanna baya karewa. Saboda haka dole ku yi haƙuri, wani namiji yana da wasu damuwoyi, kan ba ya samun wasu abubuwa a rayuwa, Dan kin ɗauki madubi kin ga da fuskar ki har yanzu da dan wani haske haske, kina ganin kamar duniyar kamar tana nan tana ja miki, ba inda take ja miki. Wacce ta shekara 10 ba miji har yanzu, akwai mai shekara 20 ba miji har yanzu, akwai wacce tana neman ta mutu ba miji har yanzu, ta yi mutu mutu ta musu a wani farko. Akwai wacce yarta ta gama digiri, ita kanta tana son miji, ita ma tana son miji. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Saboda haka a ƙarshe ina yi muku fatan alkhairi, ko da kin ji wa'azin nan ya shafe ki 100%, ki gode wa Allah. Allah ne ya ga dama ya ji yadda ke domin ki gyara. In kin ji kuma ba ki ci, sai ki gode wa Allah. Allah ne ya ga dama yana nufin ki ƙara gode masa dan ya ƙara dora ki a kan daidai. In ya zama kuma kina rabi da rabi, rabi kina cikin, rabi ba ki a ciki, to sai ki karɓi inda ba ki a cikin domin ki gyara. Inda kuma inda kike cikin ya zama to kin gyara, inda ba ki a cikin ki gode wa Allah. Ina muku fatan alheri, ina fatan ku zo mu haɗu mu karanta hadisin Ummu Zar'i rana ita yau. Rana ita yau. To yanzu da rana ita yau. Da rana ce ba kuwa ne rana ita yau ba. Ga wata ɗan lafiya ya rena muku a Hausa. Ta ce wa rana ita yau da gyan lafiya ba wasu ba su sani ba. Shi kuma wata lafiya ne ba. Ranar Lahadi in Allah ya yarda za mu zo mu karanta hadisin Ummu Zar'i saboda mu koyi kyakkyawan ɗabi'a, mu gane kuma duniya ba komai ba ce. Sai ka sami irin mijin da kake so kuma Allah bai yi zama tare ba. Wata kuma tana zaune da irin wanda ba ta san shi, Allah ya za su zauna. Allah ka sa mu dace, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya mazajen ku albarka, Allah ya ƴaƴan ku albarka. Waɗanda suka yi aurarwa an kawo sadakin su, Allah ka bayar da yadda za a sarrafa a aurar da su. Waɗanda kuma ba a ba manema, Allah ka kawo manema na ƙwarai, Allah ka kawo manema na ƙwarai, Allah ka sa mu fahimci kanmu. Sheikh Sani Yahaya Jingir yana karanta mana wani hadisi kullum, har ma mun haddace shi saboda yawan karantawa. Yana cewa rahimallahu imra'an alima qadara nafsi. Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayinsa. To mu gaskiya ba mu san matsayin mu ba. Inda mun san matsayin mu ba za mu tsaya mu ce sai mun kashe miliyoyi dan mu aure da yayan mu. Da za mu aure daidai na mu, wanda ya zo neman yan mu, mu ce masa ka ganni, ya ce na ganka baba. Talaka ko mai kuɗi, ya ce talaka. Wa za ka aura ‘yan talaka? Me za ka gani a ɗaki ga kayan talaka? To kai ma ka je ka kawo sadaki daidai na. Ka nemi ɗaki ɗaya ka je ku zauna. Wata ran sai ya zama ɗaki ɗari. Wannan ma za ka kada galibi aziz. Wannan ba abu ne wanda da zai gagara Allah. To wallahi da muna haka, musamman ma masu karantarwa, mu mu dage mu ma masu karantarwa. A zo auren ‘ya'yanmu a ga kawai an yi daidai gwargwado mastata'a. Tun ana dariya wani zai ce to wallahi ni ma fa zan shiga izala. Kaga suna ba ana shiga izala. Kai idan mutum ya ga zai yi hidimar suna zai kashe kuɗi ya ce wallahi shi ba ya zama ɗan izala yau. Da Allah mu san matsayin kanmu, mu daina cin bashi, mu rayu daidai rayuwar mu. Wallahi za ku ga ana aure sosai. Kuma wani sai ku ya sai fili, wani sai ku ga kai, wani ma sai a ce ya zama manajan director, wani ma sai a ce ya zama kaza, duka ba na Allah ba. Amma yanzu je mu kallafa wa kanmu abin da ba mu da shi, mu kallafa wa miji abin da ba yi da shi. Wannan fa nau'i ne na sifofi na ƴan wuta. Shi yasa manzo Allah ce khairun nikahi aisaruhu ma'una. Auren da ya fi alheri wanda hidimarsa ta zama da sauƙi. Don Allah mu sauƙaƙa, kuma ku ne mata, mu kuma mun biye mu. Duk maganar nan da nake da mata na sun zazzare ido sai ki ga na yi nafas.
Ki ce to ni din wani a'a, Allah ya hore muku. Wallahi malam, duk wani abin da nake faɗa sai sun taimake ni mata. In ba su taimake ni ba, abin ba zai yi ba. Shi ya sa da gidan manzon Allah ya rikice, sai da Allah ya taimaka masa. To ballanta ne mun fararen hula. Saboda haka wallahi kun gyara maza da yawa sun miƙe, amma da ya zo ya ga ranki a ɓaci, da ya zo ya ga kin kumbura, sai ya tafi neman bashi. Ko bashin nan na haram na ruwa ma sai ya je ya karɓa wajen ki barci. Allah ya muku albarka, Allah ya nuna mana sati mai zuwa lafiya, Allah ya ba mu yin sauraron wannan hadisi da za mu karanta dan ya zama ya hakurtar da zuciyarmu wajen zama da abokan zamanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Malam, Allah ya maka kyakkyawan sakayya, Allah ya cika maka lada. Da lokacin kashi ya mana hannun shi. In ba don haka ba, irin wannan maudu'in malam da za a ware akalla ko da aure uku ne saboda faɗin shi da muhimmancinsa, kuma muna shirye da mu saurare ka domin abu ne mai tasiri ƙwarai da gaske. Wa'azi yana gyara ɗan adam yadda kasancewa mutum idan ya wanka yakan ji daɗi ya fito tsaftsaf a cikin shi ya gyaru kuma wa'azi na yanka. Haka wasu wannan abubuwa da kai muhadara a kai na batun gudunmawar mata a cikin al'umma, kamar ma da baya kalli da ke gudana ne a cikin garin lafiya da kewaye. Kamar da ya ɗan gwasi da gwasi, amma yake abin ruwan dare ne, sai ya tattara abin kai ka ce dama a lafiya suna yi rayuwa. Kuma babban matsalar mu shi ne duk abubuwan nan da ka faɗa na tunanin duniya na kyale-kyale da kuma rashin haƙuri. Wannan matsalolin bai wuce wannan. Amma da a ce ana mai da al'amura ana kallon Ubangiji, ana taƙaita wa zuciya buri, kuma ana yin haƙuri da abin da ya samu. To da mafi yawan damuwoyin da mara da ba haka. Wannan ke amfani da wannan daman da zai kamata ka aiki ko da minti ɗaya ne a kan wannan maudu'in da malam ya karanta. A tarihi ya nuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko ita ce na Khadija bint Khuwaylid. To duk wanda ya karanta tarihi na Khadija idan da a wannan zamanin tana cikin miliyoniyoyi da duk inda ake kiran mai kuɗi na Khadija ta fi. Amma a tarihi kuma ba a taɓa samun mata da ta yi biyayya irin na aure yadda Allah da manzonsa suke so ba irin da aka yi. In kuɗi kike takama ne na Khadija ta sha gaba don kama kafanta. Idan jin tsoron Allah ne ba ki kama kafanta. Kai wata rana saboda sifofin da kyawawa, mala'ika Jibril da ke zuwa ya wahayi ya sauko daga sama takanas ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ke tafe da ni? Ya ce Allah ne ya aiko ni daga sama. Ya ce na zo na gaishe da Nana Khadija, Allah na gaishe da ni ma ina gaishe da. Ikra min ikra laha salam min Allah wa minni. Ka karanta mata gaisuwa, Allah ya ce a gaishe ta, kuma ni ma mala'ika Jibril ina gaida Nana Khadija, abin da ya sauko da ni. Kai wannan daraja ta kai daraja. Wata rana kuma ya sauko ya ce saƙon da Allah ya turo shi da shi zuwa ga Nana Khadija, ya ce Allah ya ce bashirha bi baitin min qasrin fil janna. A yi wa Nana Khadija bishara da wani gida, gida ne na Marmari mai daɗin da sai dai mu ambata, amma ba mu san irin shi ba. Mu mukan ce da ke ne, amma dai hakikalin al'amarin Allah ne kaɗai ba mu da sani. Aka ce an tanada mata aljanna, aljanna yana jira. To ina matan musulmi? Wallahi haƙuri ma ya ɓaci. Ba taɓa ce kuma abu ya yi yawa. Da za mu rungumi wannan karantarwar da malam ya mana da irin rayuwar nan da aka yi da ɗan haƙurin da ta yi. Kai ba mu shi ba, Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko aiki da abubuwan da muke so. To akwai malam muhimman tambayoyi kafin shi da kowane shugaban malamai ya gabatar da tarihi da karkarewa na su manya. Wannan malamin tana da muhimmanci ƙwarai da gaske don abu ne da ya shafi halin da ake ciki. Wannan da ke tambaya bayan gaisuwa da fatan alheri ga malam, ya yi addu'a sosai na Allah ya ƙara malam lafiya kuma ya albarkaci gidansa. Ta ce matsayin allura da ake yi na family planning wanda don kar a ɗauki ciki. Sai ga shi ko wata kila ita ce ta yi ko wata ta yi. Sai ga jini ya zo mata a lokacin da bai kamata jini ya zo ba. Ga azumi, ga batun salloli. To mana yaya za a yi? Wannan dai jinin da ya zo ba na al'ada da aka sani ba. To wannan azumin za a ajiye ne da sallolin ko kuma dai ne za a yi ma?
To alhamdulillah, farko dai ina yi wa masu irin wannan harka ta family planning nasiha cewa harka ce ba mai kyau ba, harka ce wacce take tana da matsala mai yawa a cikinta. Na taɓa samun wani complex, wato ɗan takaitaccen littafi da su masu family planning ɗin suka yi, sun yi shi da Turanci, sun yi shi da Hausa, sun yi shi da yare da yawa. Sun kawo hanyoyi na dabarar dakatar da haihuwa ya kai kala bakwai ko sama da haka, amma gaba ɗaya suka ce hanyoyin ba su da kyau. Kowace hanya tana da muni, kowace tana da side effect ɗinta. Saboda haka ya kuma ta musulmi, ku daina ƙarfafa kanku shiga cikin irin wannan harka. Wata ya haifar mata da fibroid, wata ya haifar mata da kansa, wata ya haifar mata da kaza. Ba irin abin da baya haifarwa. Ƙaramin abin da yake haifarwa shine zuban jini ba a lokaci ba, sannan da yawan cin abinci ba kai ba gindi. To kaga wannan duka nau'i ne na masifa. To amsar tambayar da ta taƙaice, jini kam idan dai wannan allura ce ta tsokano shi, ai baya hana azumi, baya hana sallah, baya hana komai. Ya zama jini ne na tsokana, jini ne na ciwo. Sai ki ta neman magani kuma Allah ya sake daina. Ki zauna iya ɗabi'arki. In har ba kwa son ku haihu ko ba kwa son ku abin nan, to ku dakatar da saduwa da juna. Ko ba haka ba, ita haihuwa kuma ta kare shi kenan. In haihuwa ta kare, ko a sha magani ko kar a sha magani, shi kenan. To ku ba ku da haƙuri ne, rauni ya kama ku, shedan ya shiga zuciyarku. Yanzu yaran nan ma guda bakwai, Allah ya sa ma dai mai gidan ya iya tarbiyyar su. In da zai mutu ba mai gida, an ce mai gida ne yake ɗaukar ɗawainiya, Allah ne yake na hannu yanzu ku bai yaku. Saboda haka dai wannan jini ba zai hana ki sallah ba. Allah ya sa mu dace.
Sai wannan kuma ta ce tana wa malam fatan alheri, ita ma addu'a ya ƙara wa malam ƙoshin lafiya. Ta ce malam, akwai laifi mace ta ga namiji mai siffofi na addini ta roƙe shi ya aure ta? Wannan ne.
Wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne wanda ya dace. Domin ba ɗaya ba, ba biyu ba, matan kirki sun gabatar da kansu ga manzon Allah, wasu ya aure su, wasu bai aure su. Sannan mutanen kirki sun gabatar da ‘ya'yansu zuwa ga mutanen kirki, kamar Ya gabatar da yarsa domin Abubakar ya aura, da bai aura ba ya ce Usman ya aura. To haka nan kuma ke ma kina iya yin wannan, amma fa da sharadi mutumin kirki. Wallahi in kika gabatar da kanki ga mutumin kirki, in Allah bai sa ya aure ki ba, za ki ji magana ba, zai kuma wulakanta ki ba, kuma idan ya aure ki ba zai miki gori ba. Amma ban ba mutumin kirki ba ne, ko ya aure ki ya duka cewa dama ni na ce na san ki. Amma in dai mai addini ne, wallahi ba zai walakanta ki. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, sauran tambayoyi za a yi muku a wuraren tafsiri da ake gabatarwa, insha Allah za mu yi a ci gaba da karantawa, musamman tafsirin na dare wanda ake gabatarwa a babban masallacin Bulaka, tunda kuna halarta da yawan ku, to insha Allah za mu dinga sauran tambayoyi domin nan ba wuri ne na muhadara wanda babu isasshen lokaci da za a ce an gabatar da wannan. Muna fatan Allah ya sanya da a mizan, Allah ya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To abubuwan na ƙara dawowa. Batun da aka faɗi, malam ya ce rana ya ta yau, aka ce a maimaita saboda wasu watakila wasu ba su fahimta. Wato abin da malam yake nufi ƙarin tukuici ne, ba wai haka aka saba ba. Dama malam ya zo lecture sau ɗaya kuma sai wani shekara an yi sa rai. To malam ya daɗa ƙara ba mu bonus, in Allah ya da rana in ce ranar Lahadi ɗin za a ƙara dawowa mu ƙara shan wannan karatu na wannan hadisi da wata insha Allah kuma muku gani, insha Allah da za mu zo mu in Allah ya da ranar Lahadi ɗin za mu zo mu fata da wani insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ba da ikon aiki da abin da aka ci. To alhamdulillahi, yanzu za mu gayyaci shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Lafiya, Ustaz Muhammad Ibrahim Aida, zai zo ya gabatar da jawabi na godiya a taƙaice, da fatan Allah madaukakin sarki ya ba da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai kowa mai komai, salatu ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, bayan muna ƙara godiyar ga Allah mu kawai ta rayuwar mu zuwa wannan yini ko Lahadi, 24 ga watan Ramadana, muka ikon kwatar da wata wannan makaranta don ƙara wa juna ilimi da wannan makaranta ta mai suna Koko, wanda yake kwamitin wa'azi a ƙarƙashin wa
Wannan muna masu malam ya wannan gayyata wannan aiki masu adam da kawai na addu'a malam suna fata kai muna godiya Allah na fata Allah ta zuwa kuma kare kuma kare kuma shi wato sakataren musabaka na ƙasa da ƙasa da duniya, wanda shi ya gabatar da malam kuma ya kalli wannan aiki na addu'a malam kuma ya Allah fata kai da kuma musamman su da kuma malaman matasa da kuma shi wannan aiki da shi ba muna addu'a Allah ya kama mu muna fata kai muna ƙara mai Allah ta karewa ya mana tabbatar da nuna su ga Kare mu da kariya daga sharrin masu sharri, kuma akwai yahudu, akwai sharrin nasara, akwai sharrin munafukai, akwai sharrin shaitan.
Amin.
Allah ka kare mu kare mun da ya sa ka mu Allah ta ka kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu je da ƙarshe. Shi ne na saurari taliki tare da jawabin rufewa daga duniya wanda ya shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, cikin shekara na daula. Muna fatan Allah ya jagora, Allah ya ba da nasara, ya ƙara wa lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن الصحابة التابعين والعلماء العاملين والأئمة أربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Da ya kawo wannan lokaci ya ba mu dama mun halarci wannan makaranta na People's College da jama'a ke za a yi da wannan sunna a ƙarƙashin gudanar da wannan muhadara ta shekara wato 1445. Ya dace da shekara ta wato 2024. Alhamdulillah, mun saurari wannan karatu da wannan malami ya tattauna da ita wato gabatar da shi bisa zamantakewa na gudunmuwar iyaye mata ga addinin musulunci, wato tarbiyya na addinin musulunci. Babu shakka na sani duk wanda suka zo nan sun saurari bayanai na karantarwa wanda malam ya gabatar da shi, kamar yadda Allah ya kore wa malam yadda idan ya karɓi matsala ya kan taho da matsala ɗin da mai warware ta cikin yadda za ka harshen da za ka iya ganewa, kai maka bayani daki daki da misali. Duk dai ka sa sanya da kowa cikin ainihin wato abin da kake saurare, babu shakka za ka fahimci karantarwa da dama cikin waɗannan abubuwa da aka karanta. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi albarka, Ubangiji ya mutu albarka, Allah ya karɓi ayyuka da ake yi. Ga shi kuma malam ya saka yin ainihin alƙawari na ƙarin darasi wanda za a yi ana yau. Allah ya ba mu ikon zuwa, Ubangiji ya ba mu fahimta mu gane mu aiki da abin da ake karantarwa. Babu shakka wato mun saurari karantarwa da malam ya mana da dama. Akwai bayanan da malam ya yi wajen yadda za a iya ainihin bayar da izini ga ainihin masu neman aure ɗaya ga ɗaya. Kamar yadda malam ya faɗa, wani idan an yi haka ɗin za a ce wai iyaye Qur'ani da suna ba da ne suka yi bayar da wannan dama. Wannan kenan. Sannan kuma akwai wasu iyaye kuma da suke son a tura musu wannan wurin. Domin Wannan kowane kuma a ƙasa shi. Ana faɗa ma yarinyar ki ce a yi kaza, ki ce a yi kaza. Mutum uku kowanne yana nuna maka cewa ana buƙatar shi, shi ake buƙata a ba a yi ba. Duk mutum uku da aka ba su ainihin wato dama, za a yi ainihin mu'amala da su da Allah da Annabi, ba su nuna wasu abubuwa na yaudara ko na wani abu. Gaskiyar magana, kaga an yi abin da ya dace kuma za a ci nasara. Amma aka kauce wannan, aka sanya wata manufa a cikin zuciya, an samu kawar da za a riƙa ainihin a sanya ainihin mutane hidima da sauransu. Ta hidimar ne za a ce wani ya yi son gida. To kaga wannan bai yi ba, Allah ya sauwaka. Kuma duk wanda ba ya bayar da shi na iyaye da yadda za su yi ainihin wato zamantakewa da mazaje, da yadda za su yi mu'amala da 'ya'yansu wajen jawo su jika, su yi amfani da ainihin dama da suke da su wajen ainihin tarbiyyar, suna ainihin faɗa musu magana, suna ba su sako. Wannan ainihin tarbiyya ta addinin musulunci ne, amma da yawa wajen sun bari malamai sun kama su da suke cewa a rinka faɗa ma yara kaza, a rinka yin kaza da sauransu. Har ma daga iyaye wa musulmai ba sa iya yin amfani da wannan dama sai wanda suka yi boko. Sai waɗanda suka yi boko su ne za su yi amfani da wannan dama. Kaga an ce ana ainihin koya ma yara abubuwa ko wannan zama tana hira da ƴaƴan da kamar ƙawayen ka. Kuma musulunci ya karantar da wannan. Saboda haka iyaye a fahimci wannan karantarwa, musulunci shi ne tushen ilimi, shi ne tushen wayar da kai ɗan adam. Turawan da suka zo da wannan ilimi ba a wani wuri suka koya ba, a wurin musulmai suka koya. Domin jahilai ne, ba su san shugabanci ba, ba su san ainihin duk wani abu wanda yake na ci gaba na al'umma ba, sai da musulunci ya shiga ƙasarsu, aka buɗe Andalus, aka fara da daula ta musulunci, aka kafa jami'o'i, aka karantar da al'umma, suka ga ba ainihin mafita sai ma sai su zo su yi ilimi, kuma suka ga wurin musulmi suka yi ilimi. Saboda haka kar ku ɗauka kamar cewa wai ana koyon abubuwa da wurin turawa ne. Asalin da turawa suka koyi ainihin ilimin su a wurin musulmai ne. Musulmai da suka fara ƙera abin da za a yi na makami. Musulmai da suka fara ainihin fasa cikin mutum fitar da shi wa ya masa magani. Musulmai kai abubuwan da suka sani mafi yawa musulmai da suka fara kafin wani ya zo ya yi. Saboda haka duk wani ci gaba da kuka gani sun zo sun samu ne da yake duniya suka sa a gaba, da suka je tabbas sun yi ilimi, suka zo suka gano alkhairin da ke cikin ilimin da musulunci ya zo da shi yana da yawa. Saboda haka suka tsaya, suka dage, suka tashi suka yi. Da suka zo suka faɗa daular su, sai suka tace musulunci da ba su mayar da ainihin cewa abin da yake na ci gaban musulunci sai suka ɗauka suka yi suke amfani da shi. Yau shi ne kake ana cewa in kana da wata amana wai a wurin su, haka ne? Suka ji ana ba da sai gobe a ce ai su ne ba za su yi kaza ba. To ai na suka koya a wurin musulmi. To me zai sa musulmi in da ya kai wace ba za ka ɗauka ba? Ya kamata ka dawo ka ɗauka. Allah ya taimake mu. Saboda haka matan musulmi, gaskiyar magana shi ne kuna da gudunmuwa da za ku bayar ƙwarai a cikin wannan al'umma idan kun tsaya. Ku daina hangen waɗansu abubuwa, ku dawo kuna hangen me musulunci ya ce, me ya karanta, me ya umarnin Allah, me ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka dawo kansa kadai zai dawo mana da duk abin da muke ganin zai yi mana. Za mu samu hanyoyi, za mu samu tattalin arziki, za mu samu tsaro, za mu samu mutunci, za mu samu karamci, ko duk abin da ake nema, amma ba idan an dawo kan hanya. Saboda haka muna fata da wannan karantarwa da ake da shi za a shiga ana tunani, ana ainihin koyon yadda za a yi waɗannan hukumomi da aka bayar da su, ya za mu yi iya, ya za mu yi amfani da su, da sauran yadda Allah madaukakin sarki ya taimake mu a koma kan matsayin mu, Allah ya sa mu koma kan matsayin mu. Kuma yanzu ga shi ma ya ce za a yi darasi ranar mako mai zuwa. Babu shakka akwai abubuwa muhimmai da malam ya faɗa a ainihin wannan darasi na yau, wanda idan kuka je kuka
yi tunani, kuka bibiyi abin da aka karanta. Na san wasu wataƙila suna dama a wayarsu, za su je su bi hankali domin su ga yin ƙara tantance wa maganganun da malam ya faɗa. Duk maganar da kuka ji malam yake faɗa ɗin nan, ba wai yana faɗa ne kawai da ainihin tunani, a'a, shari'a ce wanda ya riga ya karanta, yana zuwa mana da shi cikin sauƙi a ainihin hukunci na fiƙihu, kuma da yadda za ka fahimta cikin sauƙi. Allah kuma ya ba mu fahimta. Saboda haka in an je an bi, ka ga kenan rana a yau za a zo a kan lokaci domin a saurari karanta wanda za a yi mana. Allah ya mana taimako. Kuma da wannan nake kira ga ainihin matan musulmi, duk da ainihin muna da lokaci, wannan makaranta da kuka zo kuka ainihin saurari wannan darasi a cikin wannan makaranta, to babu shakka makaranta ce ta ainihin wato People's Secondary School. Akwai makarantar Asabar da Lahadi wanda ake karantarwa a wannan makaranta. Akwai da yawa matan musulmai da suke zuwa Asabar da Lahadi a nan. Akwai ma'aikatan gwamnati, akwai ma'aikatan matan aure na gidaje, akwai ainihin yan mata, akwai ainihin ma'aikatan gwamnati mazaje da sauran waɗansu mutane suna zuwa wannan makaranta suna koyon addinin musulunci. Waɗansu su suna da digiri biyu, waɗansu suna da digiri uku, waɗansu suna da ainihin digiri ɗaya, waɗansu su kuma suna cikin dai ilimi ba su kai ga wannan ba. Duk an zo an haɗu an haɗa kai ana zuwa koyi ainihin wato a samu ci gaba na addinin musulunci. Saboda haka ina kiran ga ainihin matan musulmi cewa wannan makaranta ta Asabar da Lahadi tana nan a buɗe, tana kuma sauraron duk wanda take da sha'awa da zo shiga wannan makaranta. Allah ya taimake mu. Kuma kamar yadda shi mana Arama Malam Nuri ya faɗa da cewa sifofin malam ya yi karatu tun a zaure, ga yadda ainihin yake, akwai wasu littattafai wanda suke ganin cewa sun yi kamar abin nan, ana akwai ajin da aka buɗe saboda waɗanda suka yi karatu, ana karatu ne littattafai daga farko zuwa ƙarshe, suna da lokaci, an ware musu lokaci. Wannan kuma ba su zo neman abin nan ba ne, sun zo su yi karatu ne zunzuru su ainihin samu ilimi na addinin musulunci daga farko zuwa ƙarshe. To akwai malaman da suke ganin zuwa akwai wannan ajin an ware, ana kuma ci gaba da wannan karatun. Allah ya taimake mu. Kuma daga ƙarshe ina addu'a ga ainihin masu wannan ƙungiya, Sheikh Ismail da Yusuf na Zakariya, Ubangiji na sarki, Allah ya gafarta musu da shi da malaminsa da sauran malaman iyayen mu, ɗan uwan mu, abokan da abokan da suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ya sarki da taimaki shugabannin, Allah ya taimaki shugaban ƙasa, Allah ya ɗora shi akan adalci, Allah ya ɗora shi akan amana, Allah ya sa ya yi abin da ƙasa za ta zauna lafiya, Allah ya sa ya yi abin da kan ƙasa za ta haɗuwa da kowa. Gwamna Abdullahi Sule, muna roƙon Allah ya sarki ya taimake shi, shi ma ya yi abin da zai kawo mata na alkhairi. Da kuma sarkin lafiya muna masa addu'a, Allah ya taimake shi da adalci. Allah kuma ya taimake shi da ainihin manufofin da kawo alkhairi a wannan gari, Allah ya ba shi nasara. Muna addu'a da sauran malumanmu da suke da ainihin ƙoƙarin shirya da mu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya zama da lafiya. Kuma muna roƙon Allah, mutanen nan da suke hana mu gode da ainihin wato kwanciyar hankali, yau mu ji sun ɗauki wancan, gobe mu ji sun ɗauki wancan, muna roƙon masu shirya, Allah ya shirya su, amma wanda ba masu shirya ba ne, muna roƙon Allah ya mana magani. Allah ya shigar da su da abin da zai shigar da su ya zama da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa da lafiya. To kafin addu'a akwai sanarwa kamar haka. Da farko, kamar yadda aka ji addu'a, aka sanar cewa sati mai zuwa in Allah ya kai mu Lahadi za a dawo, akwai wasu sababbin topic da karantarwa da malam ya tsara zai gabatar da shi. Muna fata in Allah ya kai mu, waɗanda ba su zo ba za a sanar da su domin samun wannan fa'ida in Allah ya madaukakin sarki ya nuna mana, Allah ya ba mu nasara. Na biyu, ana sanar da mata su yi haƙuri idan aka yi addu'a malam ya fita, kafin sai su Biyo baya kar su tare ma baya hanya, su yi haƙuri idan zuwa gaba ne suka wuce. Insha Allah kuma sai kowa ya fito. Da fatan Allah ya ba mu nasara. Sai masu tambaya game da fom na Asabar da Lahadi, kamar da malam ya sanar, akwai fom ɗin kashi biyu ne: akwai ibtida'iyya fom ɗin su 1,000, akwai ɗan mutawassila su kuma su 1,500 fom ɗin insha Allah. Wacce ta zo ko ya zo a makaranta a nan zai samu fom ɗin da ya karata. Muna fata Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya amfana da mu abin da muka ji.
Amin.
Za mu gayyaci wakilin malam da kowa da yake gabatar da tafsiri a Haji, kuma Ustaz Malam Jibril Umar daga garin Nasarawa, insha Allah wani zai kuma da addu'a da fatan Allah ya kowa ya sa addu'a.
Amin. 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 Amin.